Turanci idan aka sa wa G wasalin A, ga yake komawa a Turanci. Kamar C, idan aka sa wa C wasalin A a Turanci, ka take komawa. Haka shi kuma G idan aka sa mai wasalin A a Turanci, ga yake komawa. An gane? Misali, yanzu a ce muna so mu haɗa kalman gap. Muka tashi, G za mu ɗauko mu ajiye a nan, sai mu ɗauki A mu ajiye a nan, sai mu ɗauki P mu sa, shikenan mun samu gap. Ga waɗanda suke yawan tambaya ta akan suna so su koyi Turanci tun daga matakin farko, daga ya za a karanta, ya za a rubuta, ya za ka san ma su kansa alphabet ɗin yanda suke, sannan ya za ka haɗa wannan alphabet ɗin da wannan alphabet ɗin ka haɗa su baka kalma misali. To mun buɗe wani class domin wannan matsalar. Za mu fara karatu tun daga farkon ya za a karanta, ya za a furta, sannan da ma'anonin kalmomi. Za mu yi karatu na zangon wata 3, bayan nan za mu ƙara ɗaukan karatu mataki-mataki za mu bi shi insha Allah. In dai har ka san wannan ita ce matsalanka, ka yi registration. Karatun za mu yi shi online ne, wanda akwai waɗanda ma yanzu haka muna yi da wasu, sannan za mu buɗe wani sabon class ɗin daga nan zuwa kwana 10 na waɗannan wanda za mu fara daga farko, ya za a karanta, ya za a rubuta, ya za a furta. Wannan shine abin da za mu ɗauka insha Allah. In dai ka san kana da wannan matsalar, ga numban wayata nan: 09011570863, 09011570863. In ka duba bio ma cikin profile ɗina za ka ga numban wayata, ka mun magana kawai. Misali, a yau za mu yi magana mu ɗauko alphabet ɗin gaba ɗaya: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wannan su ne haruffan Turanci. Ko me za a faɗa, ko me za a rubuta a Turanci, ba a taɓa tsallake cikin wannan haruffan da muka ambata. Ga su nan, kun gan su nan. A babba, ga A ƙarami, B babba, B ƙarama. To ga su nan, za mu jero su gaba ɗaya da A da babba da ƙarami. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wannan su ne haruffan Turanci. Mu kalle su, ga su nan. Mun gan su? Wannan su ne haruffa gaba ɗaya. Sannan daga cikinsu akwai vowel waɗanda ake kira da suna wasla guda biyar, ga su nan a ƙasa. An gan su? Wannan su ne vowel. Su ake haɗawa. Kamar yadda a Hausa muke da A, I, O, U, E. To a Turanci ma muna da wannan vowels ɗin. Shi Turanci a Hausa wannan vowels ɗin su ne kaɗai guda biyar ɗin nan. Amma a Turanci yanda ake haɗawa a samu sound, a ba da sautin wani magana a Turanci, ana samun har kusan guda 46 ne. Cikin sauƙi insha Allahu duk za mu warware su mataki-mataki in aka yi haƙuri sannan aka dage. Amma abin da za mu magana a ciki yanzu, wannan su ne alphabet, wannan kuma vowel. Mu ɗauke su, misali mu ɗauki B. Idan aka sa wa B wasalin A ta zama ba. Misali kamar nan gashi ba. To inda a ce muna neman kalmar, misali kamar kalmar, akwai kalmar Turanci bad, means mara kyau. Muna neman kalmar, muka ɗauko B muka ajiye a nan, muka ɗauko A, wasalin A muka ajiye a nan, muka ɗauko wannan D muka ajiye a nan, shikenan mun samu bad, means mara kyau. An fahimta? Yanzu a ce misali muna so mu haɗa kalmar dad ne. Akwai kalmar Turanci dad, means ta mahaifi. Muka tashi me za mu yi? In aka sa wa D A ya zama da.
Misali, muka ɗauko D muka ajiye a nan, muka ɗauko A muka ajiye a nan, muka ɗauko wani D ɗin muka ajiye a nan, shikenan mun samu dad. An gan shi haka? Idan muka ɗauko C a Turanci, in aka sa wa C A, furucin ka take komawa. Yanzu misali, mu ɗauko C mu ajiye a nan, mu ɗauko A mu ajiye a nan, muka ɗauko P muka sa a nan, akwai kalmar Turanci cap. Muna sawa haka mun samu cap, means hula. An fahimta? Yanzu mu ɗauko E, wasali ne, mu ajiye shi a gefe. An gane? Amma misali, ko da a ce E ɗin za mu faɗa kamar yadda yake a farkon kalma, kawai muka ce kan misali egg, shikenan mun gama da shi. Amma tunda wasalin A muke magana, mu tafi. Yanzu misali, in aka ɗauko F aka ajiye ta a nan, a ɗauko wasalin A ita ma a sa mata, ta zama fa. To idan muka ɗauko T muka sa, ta zama fat. Mun gani? Fat, kitse, fat, mai ƙiba. An gani? To shikenan. G a Turanci, idan aka sa wa G wasalin A, ga yake komawa a Turanci. Kamar C, idan aka sa wa C wasalin A a Turanci, ka take komawa. Haka shi kuma G, idan aka sa mai wasalin A a Turanci, ga yake komawa. An gane? Misali, yanzu a ce muna so mu haɗa kalman gap. Muka tashi, G za mu ɗauko mu ajiye a nan, sai mu ɗauki A mu ajiye a nan, sai mu ɗauki P mu sa, shikenan mun samu gap. An gani? Yanzu misali, mu ɗauko alphabet ɗin H mu ajiye a nan. Mu ɗauko wasalin A mu sa wa H, ta zama ha. Muka ɗauko T muka sa, ta zama hat. Ita ma kalmar tana nufin hula. An gane? Yanzu mu ɗauko J mu ajiye a nan. Mu sa wa J wasalin A, ya zama ja. Mu ɗauko R mu sa, ita dama R ba ta fita, kamar yadda muka furta kalmar ka, haka ita ma J. Muka sa R a nan gurin, mun samu jar, shine kamar irin wasu ƴar kwalba haka ko wani kamar irin abin da ake asusu misali ko wannan, to sunan shi jar. An fahimta? Gashi mu ɗauko K mu ajiye a nan. Mu ɗauko, muka sa wa K wasalin A, ta zama ka, ka. To mu ɗauko T mu sa mata, mun samu cat. Cat ba cat na mage ba mai cat. Wannan cat ɗin tana nufin wani nau'in ciyawa ne, wani nau'in plants ne, wani nau'in tsirrai ne a nan Afirka da kuma yankin Gabas ta Tsakiya da ake samu, shi ne cat, kat. An gane? Mu ɗauko L mu ajiye a nan. Mu ɗauko A mu ajiye a nan. Muka ɗauko D muka sa, mun gani shi ma L in aka sa mai wasalin A ya zama lad, la. To muka sa wannan kalmar namu ta zama lad. An gane? Means kamar saurayi ko a ce budurwa. Come in, lad, shigo mana ɗan saurayi. So shine lad shi ma haka. Mu ɗauko N mu ajiye a nan. Mu ɗauko A mu sa mata, wasalin A kenan, mun samu na. Muka ɗauko P muka sa, mun samu nap, means kamar irin baccin ƙailula, bacci dai ba wanda ake da daddare mai nauyi ba, bacci haka na ɗan gajeren lokaci. An fahimta? Mu ɗauko M mu ajiye a nan gurin. Mu ɗauko A mu sa ma M, ya mun samu ma. Mu ɗauko N mu sa a gurin, mun samu man. An gane? Mu ɗauko P mu ajiye a nan. Mu ɗauko A mu ajiye a nan. Mu ɗauko D mu ajiye a nan, mun samu pad, shine muke da keypad. Pad yana nufin gida, gida, shi yasa ake da keypad. Gida ma ana iya ce mai pad misali, an gane? Pad. Yanzu mu ɗauko Q mu ajiye a nan. Mu ɗauko A mu sa wasalin A mu sa wa Q. Muka ɗauko N muka sa, muka ƙara ɗauko A muka sa. Nan dama muna da Q, ka. Nan kuma NA, na. Muka sa T mun samu qanat. Akwai wani nau'in ban ruwa da ake yi a Gabas ta Tsakiya, yankin Larabawa, wanda ake hahhaƙa ramuka, rami ake hahhaƙawa ta ƙasa ta ƙasa domin yin ban ruwa. To wannan abin a Turanci ana kiran shi da qanat. An gane? Mun gani? Mu ɗauko R mu ajiye a nan. Mu ɗauko wasalin A mu sa wa R. Mu ɗauko T mu sa, mun samu rat. An gane? Means ɓera. An gane? Mu ɗauko S mu ajiye a nan. Mu ɗauko A, wasalin A mu sa ma S, mun samu sa. Muka sa T a gurin, mun samu sat, means an zauna. Mu ɗauko T mu ajiye a nan.
Mu ɗauko wasalin A mu sa wa T, mun samu ta. Mu ɗauko P mu ajiye a gurin, mun samu tap, means famfo. An gane? Mu ɗauko V mu ajiye a nan. Mu samu wasalin A mu sa wa V. Muka ɗauko N muka sa, an samu van, means mota. An gane? To haka haka za mu tafi da class ɗin. Duk yanda ka kai, insha Allahu za ka fahimta. Za ka karanta Turanci, za ka furta Turanci, za ka zama Bature. Wow! Mu ɗauko W mu sa a nan. Mu ɗauko wasalin A mu sa wa W. Mu ɗauko R mu sa, mun samu wa. Duk da dai a Turanci akwai wani dalili da ake kiran shi da war. Za mu yi wannan, ba matsala. Amma muka kalla war, an gane, means yaƙi. Don mu samu kalmar da take da XA, misali, mu ɗauko X mu ajiye, mu ɗauko wasalin A mu sa wa X, mun samu za. Mu ɗauko M mu sa a gaba, mun samu zam. To mu sa wa farkon kalmar E, sai ya zama exam, means jarabawa. Mu ɗauko Y mu ajiye a nan, mu ɗauko wasalin A mu sa wa Y. In muka ɗauko M muka sa, mun samu yam, doya. Wannan salon ake bi a furta kalmomin Turanci. Da wannan aka fara, a hankali a hankali za a ga komai ya yi sauƙi. Class ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Idan har mutum ya mai da hankali ya yi joining ɗin shi, ko da baya iya karatu, baya iya rubutu, cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu zai gane ina aka dosa. Sannan kuma a haka a haka in ya ci gaba da koya, sai ya ga ya wayi gari ya koma Mungo Park. So insha Allah, thank you. Duk wanda ya san yana shirye domin shiga wannan class ɗin, ya yi ɗauki number wayata kamar yadda na faɗa, 090 11 57 0863. Sannan mutum ya duba bio, akwai number wayan. Sai mun haɗu. Duk wanda ya san matsalan shi shine karatu da rubutu, ko kuma yake son koyon Turanci amma bai iya karatu da rubutu ba, to tun daga nan za mu fara. Sai na ji.